Zan ansa tambaya da aka yi naci akan ta satin da ya gabata sai na sha'afa game da wata hayaniya da muka ji daga wani, za mu ce malami daga cikin malamai, wanda ni ga asali ban cika son raddi ba komai da martani. To amma wani lokaci mutum yakan yi magana wadda za ta iya jawo barna ko a kasa fahimtar shari'a ko a yi gurguwar fahimta ga nassi. Ta wannan lokaci wajibi ne akan wanda ilimin da zai bayani ya bayani. Shiboyi ne na Shehu Zakzaky wanda ya daɗe yana fito mana da su. A satin nan da ya wuce ya fito da wani clip mai kama da comedy, ko ba kawai yana warware sutuwa sun addini, yana wautar da wani abu wanda duk al'ummar musulmin duniya tana a kansa. Ina da fatar da yawan kusun ji shi. To gaskiya da farko ni ban so in yi magana a kai ba, amma sai aka tabbata min cewa ya ta da shubha mai yawa wadda ta fara sa wasu musulmi shakka dangane da abin da suke a cikin ibadar su wadda suke fata su je aljanna da ita, ita ce sallah. To kaga wannan ba sabuwan abu ba ne a gurinsa. Can baya ya taɓa cewa manzo Allah bai haifi kowa ba banda Fatima. Wani ɗan ƙaramin yaro haka ɗan sakandare irin JSS ya hau shafinsa da Facebook yake cewa wallahi malam na yi tsammanin ka san waladun waladani auladun bintun bintani banatun, ashe baka sani ba. A me yaro yake nufi? Kawai yaro sai ya jawo aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, sai ya tsaya ne ya ja layi. Ka ce manzo Allah bai haifi kowa ba sai Fatima, to na Allah ya ce wa banatika, ashe baka san bintun bintani banatun ba. So ya sha irin wannan ba da dadewa ba. Akwai wani clip da yake cewa yana ta zuba tatsuniya ba aya ba hadisi, yake cewa ko kai waye in dai ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam to Ali ya fi ka daraja, ko kai Jibrilu ne, ko kai Mika'ilu ne, ko kai Israfilu ne, ko kai Annabi Musa ne, ko kai Ibrahima ne, to Ali ya fi ka daraja. Sai ce in ka ce me dalili, ya riga ya san mun koya ma mutane ko mu ce ne hujja, in ka ce me dalili sai a ce Allah ya so haka, in ka jawo shi ka fashe. Wannan ilimi ne ko hauragiya? To kaga yanzu mutumin da duk duniya ta riga ta san bai iya karanta larabci babu wasali, ya faɗi da bakinsa ko? Sannan ya je yana faɗin inna ne a hussu bi wajen firra'asi. Kaga bai san bambancin ba'arifa da idafa ba a larabci, amma wannan ne zai ce mana wai muna gwaranci a sallah, muna abin da ba larabci ba. Wai amin da muke cewa cikin sallah gwaranci ne. Ina ga bari mu sa audio din nashi aji domin mu warware shubohin da ya kawo. Da bai magana Ahlus sunna ba, ya tsaya kan cewa su a gurin su yan shi'a in ka ce amin sallah ta ɓaci, da bai jingina mana cewa mu ma a gurin mu amin ba ibada ba ce, to da ba mu ma buƙatar mai da masa martani. Amma ku saurari abin da yake cewa.
Yau akwai wani abu da ya kamata in faɗa. Ya kamata in faɗa. Wannan ruwaya ne lalle yana da kyau, saboda mene? Akwai amawa in aka ce wala dallin sai su ce amin. To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama cikin kalmar Alkur'ani. Akwai wani mai bincike kuma Ahlus sunna ne bincike, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne, Amu na Misrawa, kuma sunayen sarakunan su duk sun sace sarakunan su abin nan fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne. Zaka je amen, amen suke cewa amen ba amin ba, amen da yaran su, amen hotep, amen ra, amen kaza, sun suna supportan su sai gari mana kaza kai kaza, sai jama'a sai amen amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wasu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yadda ko me asalin kalma a larabci yanzu mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba, suna nufin Mana addu'a mun yadda, amma ba larabci ba ne, kuma ba shi daga cikin alƙur'ani. Saboda haka da a cikin sallah za ka ce wala dalil, ka ce amin, ba ka da sallah a wurinmu. Ban ce maka a wa'insu mazhabobi sun ce ma sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan, amma mu in ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin alƙur'ani. Yawa, wannan ruwaya ne muke da shi, mu ba san amin ba, ba shi a cikin alƙur'ani, kuma ba kamar kalmar larabci ba ne, ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai? Ba kuma ruwaya da ya inganta cewa ana an sami shi. Hatta wajen sunna sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. To kuma mun san da suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amen amen, to a nan aka ɗebo. Ba su ce lokacin annabi ne ake cewa amin, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Hatta ya tsarjar masjid amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanto muku ko da lokaci ya kure, cewa ainihin wannan da a cikin Kafi da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira daga Jami daga ƙasar gasar Isnadi daga Abi Abdullah ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqra alhamd, ya karanta wa faraga min qira'atiha fa qul alhamdulillahi rabbil alamin wa la taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce amin. To alhamdulillah rabbil alamin na farko kalmar larabci ne, sannan kuma bayan ma mun karanta fadarorin ce hamdala, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi ba. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In liman ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Shikenan, alhamdulillah rabbil alamin ba ka karanta fata ba kai ba, alhamdulillah rabbil alamin, shikenan. Sai kuma ci gaba, sai ya sa ma in ya dan karanta ya ce wala dallin, ya ce alhamdulillah, shikenan. Ba a bayyana kai ko ba kuma duk matsala ce a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba ce a ce haka kowa ya fara a asirce. A cikin Uyun Ahbar da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadarsa, in ya gama karanta Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
To kun ga kamar yadda na faɗa, bai tsaya kan cewa su 'yan shi'a ba ko? Ya ce ko mu a wurin ma'alus sunna ba ca muka yi annabi ya ce ba, ba a ruwaito ba, zamanin wani sarki ne ake yi. To kaga dole ya tada shubha. Kuma na yi magana da wani sai na ga shi ma kamar wannan shubha ta shige shi. Cewa wallahi ka jira irin su Zakzaky sai su fito maka da abin da kowa ma bai sani ba, ashe ma wai amin din ma ba larabci ne ba. To kaga shi saboda jahilci ya ɗauka cewa wai amin asalinta ba kalmar larabci ba ce, wai wata jaddu ne ta wani ilimi ne abin faɗa. Mutum muna firamare muka san kalmomin aro, ko ba haka ba? Malami na Malam Aliyu Kofari ne, yana nan da ransa duk da baya da lafiya, kuma yasa addu'a Allah ya bashi lafiya. Muna firamare nan cikin 70s ya koya mana kalmomin aro a Hausa. Sannan ce kowane yare yana da kalmomin aro. So kaga cewa wai kalma kaza asalinta ba larabci ba ce, aro ta aka yi, wannan abu ne da duk yarurruka akwai shi. Sannan ba abu ne da yanzu aka yi wani kuri da shi ba. Yanzu a wayar ka Wikipedia sai ka buga amin, yanzu nan a Google zai kama Wikipedia ko nuri a faɗa maka ga inda ta samu asali. Na yi Google na gani akwai shi. So yaro ƙarami ma na yi wannan, ba wani ilimi ba ne. Kenan kalmomin aro kamar yadda muke da su a Hausa, yanzu ka ce alli, allo, kalman bice. In ka ce alkama, in ka ce alkaki, duk fa larabci ne. Amma zan ce alkaki sai a ce ban yi Hausa ba. Albasa, akwai ma wanda ma zai baka mamaki, kanumfari, kun san shi larabci ne. Karamfal sunansa kenan, karamfal, muka bai shi kanumfari. Da zan ce kanumfari suka ce wallahi ba Hausa ce kai ba. Kaga wuta ce wannan.
Haka a Turanci in ce bokiti, asalinsa ba Hausa ba ne, mota, mashin, injin, kwandasta, direba, eh? Lagirito, ai radiator ne ko muka caccanza su, sai ka kofi, ga sunan sauransu. To haka a Larabci akwai kalmomin aro, amma an larabtar da su ta yadda Balarabe ya iya su, ya saba da su, har ma Ƙur'ani yana ruwaito su, yana hikaito su. Yanzu misali cikin Ƙur'ani, bi akwabin wa abariqa, kaga kub Larabci ne gare shi, ga Laraba bature ya ɗauka kop, amma ibriq ba Larabci ba ne, asalin sa Farisanci ne. Min sundusin wa istabraq, da sundus da istabrak ba Larabci ba ne ga asali. Kana mizajuha kafura, kafur zanjabila, zanjabil asalinsa ba Larabci ba ne. Masalu nuri kamishkatin, mishka. So akwai kalmomi da firdaus, alma'un, min Tasnim, sijjin, marqum, alal ara'iki, al ara'ik. Akwai kalmomi masu ɗimbin yawa cikin Larabci, kuma har cikin Ƙur'ani akwai su wanda asalin su ba Larabci ba ne. Kai kare wata dai, duk annabawan Allah da Allah fita cikin Ƙur'ani sunayen su ba sunayen Laraba ba ne in banda guda huɗu. Suna Annabi Hud da Annabi Shu'aib da Annabi Salih da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran ba Larabci ba ne. To ka zo kai mana wani kuri da wannan kalmar ba Larabci bace. Eh, asali ba Larabci ne, amma Balarabe ya kalma ce wadda an santa, an san ma'anarta, an yi amfani da ita addinan da Allah ya saukar a baya. Da haka Yahuda sun yi amfani da ita wajen addu'a, Kiristoci sun yi amfani da ita, Musulmi suna amfani da ita. To amma kun san inda magana take? Su 'yan Shi'a duk abin da aka jingina shi ga sabon Annabi, to suna shawar sai sun kushe shi, sai sun ɓata shi. Akwai ruwayar Imam al-Baihaqi cikin Sunan nashi, mujalladi na 2, shafi na 59. Akwai cikin Ibn Hibban cikin Kitabu Siqat. Ata Ibn Abi Rabah yake cewa, shine sarkin malaman tabi'una a Makka, yake cewa adraktu 200 min as-sahaba idza qala al-imam wala ad-dallin rafa'u aswatahum bi amin. Na riski sahabbai 200, idan liman ya ce wala dallin suna ɗaga murya su gaba su ce amin. To tunda an ce haka, dole ne yan Shi'a sai sun kushe, don bi sahabbai za su ce amin su ɗaga murya su da shi. Shine Imam al-Bukhari rahimahullah yake cewa babu jaharil ma'mumi bit ta'min, babu mai maganan mamu su ɗaga murya su ce amin. Wa ruwa fihi qawlu rasul sallallahu alaihi wasallam idza qala al-imam ghayr al-maghdubi alaihim wala ad-dallin faqulu amin. To shi yasa kullun su yan Shi'a sun fi so su koma gefen Yahud idan muka bambanta da su. Imam Ahmad ibn Hanbal yana tsanantawa ga wanda ke cewa ba a bayyana amin. Duk Ahlus Sunna su yadda ana cewa amin, amma akwai wanda ke cewa ba a bayyanawa, boyewa ake, a zuciya ke cewa amin. Sai ce wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma hasadana al-yahudu ala shay'in ma hasaduna ala amin. Ba abin da Yahuda ke bakin ciki irin su ji mun ce amin da murya guda, bakin ciki ya kai musu. To zaka yan Shi'a sai suka koma gefen su. To kaga su tun da sahabbai suke daga murya su ce amin, za su kushe. To a matsala ita ce a nan Sheikh Zakzaky yayi da'awa mai faɗi cewa ba a ruwaito ba, ba a ce daga Annabi ne ba, zamanin wani sarki aka ce. To kafin mu je ga maganar wannan zamanin sarki da ya ɗauko ba daidai ba, bari mai magana hadisan da suka yi magana amin ɗin suna da yawa, mutawatirai ne, amma zan kawo biyu ko uku ko huɗu. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito wannan hadisi, yana cikin Bukhari, ya ce idza amana al-imamu fa aminu, yana cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i, kai duk malaman hadisi sun ruwaito shi. Manzo Allah ce idza amana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Domin duk wanda cewa amin ɗinsa ta daidai da ta mala'iku, ya nuna lokacin da muke ce amin mala'iku ma suna ne suna cewa, manzo Allah ya ce to za a gafarta masa zunubinsa. Ibn Shihab ya ce wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu amin, shi ma manzo Allah din duk da liman ne yana cewa amin.
Shi yasa ce idan ammana al-imamu